Ko sallah kake, annabi ya ce wane, to a lokacin ba sallan Allah ke so kai ba, abinda Allah ke so shine ka yanke kiran ka zo ka amsa kiran manzon Allah. Saboda wannan ruwayan na Ya'la ibn Umayya da annabi ya kira shi har sau uku yana sallah bai amsa ba, sai da ya idar da sallah sai ya zo ya ce ya Rasulullahi, ka kira ni ina sallah ne. Annabi ya ce ni ina kiran ka zaka ce kana sallah, baka ji Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi walir rasuli idza da'akum ba? Har aka ce idan annabi ya aike ka ko ya kira ka kana sallah ya aike ka, a wannan aikan ko tusa kai fitsari a hanya, idan ka dawo zaka ɗaura sallanka ne daga yadda ka tsaya. Sabiya da a wannan yawon da kai kana cikin aikin Allah ne da manzan Allah. Malamai suka ce ko ina ka je ko ka yi magana kowane irin sirin bahana ka yi a hanya, to idan ka dawo da ka ɗaura ne daga yadda ka tsaya, sabila da wannan aikan naka yana cikin aikin Allah da manzan Allah. Ai mun gane. To Sayyiduna Ali ibn Abi Talib, manzan Allah ya aike shi har rana ta faɗi bai samu ya yi la'asar ba. Bayan ya dawo rana tana dab da ta faɗi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya kiranyi rana ya ce lallai kana cikin umarnin Allah ne da umarnin manzan Allah, don haka rana ta dawo ka yi sallah a muktarin lokaci. Duk da cewa an yi magana akan hadisin, amma mu duk abin da yake nuni akan martaban manzan Allah da darajar manzan Allah ba mu ma bincike a kai. Sai dai kuma shi manzan Allah ya buwaya akan inda a nuna falalansa da darajarsa sai an dogara da abubuwan da ba su inganta ba. Amma kuma rashin inganci fahafs a ka'idan malaman hadisi bai da ƙarfin da zai dakatar da abin da ya zo na girman manzan Allah. Dan abin da za a faɗa na girman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ɗin, annabin ya shige haka. Annabi ya ce rana ta dawo, ranan ta dawo, ta tsaya sai da Sayyidina Ali ya yi sallah, ya idar da sallah, sannan ranan ta koma. Shine manzan Allah aka ce sallallahu alaihi wasallama wa ruddat lahu shamsun bu'aida gurubiha wa iz kazzabu qad anzala al-haqqu muhkama. An dawo masa da rana bayan ranan tana dab da ta faɗi, kuma lokacin da aka saukar wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ayoyi, lokacin da aka karyata shi Allah ya saukar masa da ayoyi wanda za su nuna girmansa su gaskata shi. Ai wata ma ta tsage wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ta sauko ta tsage ta rabe gida biyu. Allah ya ce iktarabati sa'atu wan shaqqal qamar. To da ire-iren waɗannan suna da yawa. Dama shi idan an ce khawariqul ada abubuwa ne da a hankalinka da ka ce yayi za a yi yayyu. To ai kuma annabi ya wuce haka. Idan ka ɗauki misali nan littafin nan mafi kusa na Dr. Mustapha Murad, Mu'jizatul Rasul, za ka ga mu'jizozin annabi masu girma masu ban mamaki. Bishiya ne tana cikin tushiyanta, wani kafiri ya zo ya ce ba zan yi imani da kai ba sai bishiyan nan ta tabbatar da kai annabi ne. Yanzu kai a kwakwalwanka kana tunanin yaya za a yi bishiya ta yi magana, yaya da a yi bishiya yana magana ne, bishiya yana cikin mutane ne da zai yi magana. Annabi ya ce ma kafirin ka je ka ce ma bishiyan ina kiranta ta zo in ji ni. Ya ɗauka wasa ne, ya je yana yi da izgili. Bishiya kuma bata san wasa ba a lamarin manzon Allah. Sai da ta tuzgo da tushenta daga ƙasa ta kwanta ta faɗi tana birgima, reshenta yana rubuta Muhammadun Rasulullah. Sai da ta zo ta yi sujuda a gaban manzan Allah, ta ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Shine ja'al li da'awatihi al-ashjaru sajidatan tamshi ilayhi ala saqin bila qadami ka'annama satara satara lima katabat furu'uha min badi'il khatti bil laqami mislu al-ghamamati anna sara sa'iratan taqihi harran wa disan lil hajiri hami. Bishiya ya zo ya yi shaida, har yana rubuta Muhammadun Rasulullah, yana magana. Bayan ya kwanta ya faɗi ya yi sujada, annabi ya ce to ka tashi ka koma. Ya tashi ya koma ya zauna daidai a gurin da yake. Kaga ai wannan laisa ma'aqul a hankalinka, ya fi ƙarfin hankalinka. Wannan ya zamo khariqul ada kenan, ya fi ƙarfin hankali. Ko a ce maka ba ma bishiya hayawiyi mai rayuwa ba, a ce maka kututturen dabinan da shi da katako da shi da itace sun zama ɗaya, amma ya yi magana da manzan Allah, kowa yana jin lokacin da yake magana da manzan Allah. Ingantaccen hadisi. Kututturen dabino yana numfarfashi, haninul jiz ila nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana dafa shi in zai yi huɗuba da aka yi ma annabi mumbari sai ya bar dafa shi.
Kawai sai ya ji nishi, ana cikin huɗuba sai aka ji nishi kamar nishin taguwa za ta aihu. Sai annabi ya sako daga mimbarin da aka haɗa masa, sai ya zo jikin kututturen ya tsuguna, sai suna magana da kututturen. Kututturen ya ce, ya Rasulallah, kana taɓa ni ina jin daɗi, amma tun da ka bar taɓa ni ya Rasulallah ba na jin daɗi ya Rasulallah, ina kuka ne sabila da shauƙinka. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce ma kututturen, me kake so a yi? Kana son na binne ka ka fito a cikin 'ya'yan icen aljanna, ko kana son na sake dasa ka ka sake sabon fitowa ka rayu a duniya? Ya ce a'a, a binne ni na fito a cikin 'ya'yan icen aljanna. To idan aka ce maka ga kututture nan, busasshen kututture wanda ya sandare ya zama cikin aljamadatu, wal jamadatu afsahat billazi ukrisa anhu li Ahmad al fusaha'u, aka ce maka sandararren abu yana shauki zuwa ga manzon Allah, to kai mai jini da tsoka, mai hankali, mai ido da gani, mai ji, idan aka ce baka begen manzon Allah, baka kuka akan manzon Allah, wani irin jafa'i ne ya samu zuciyanka? Wani irin bushewa ne ya samu zuciyanka? Sayyidina Umar ya ce, nahnu aula bil hanini ilayka ya Rasulullah, idan dai har ku tutture zai yi kuka saboda sanka, to ai mu yafi kamata mu yi kuka, mu yi shauki, mu shiga taratsi da tashin hankali sabila da rashin ganin ka ya Rasulullah. To ire-iren waɗannan suna da yawa cikin mu'jizat na manzon Allah. Babu ma ja'a fi ibadati rasulillah. Wannan babin zai mana bayani akan ibadan manzon Allah. Hadisi na 248, haddasana Qutaybah ibn Sa'id wa Bishr ibn Mu'az qala haddasana Abu Awana an Ziyad bin Alaqa an al-Mughira ibn Shu'ba qala sallallahu alaihi wasallam